A wannan shine babban sakatare hukumar kula da harkokin aikin hajji ta jihar Kaduna, Dr. Yusuf Yakub Arrigasiyu, magajin garin Sabon Garin Rigasa.
Mai girma Wamban Birnin Gwari, ciyaman na wannan zama, manya-manyan baki da suke sama da kuma da suke ƙasa, assalamu alaikum warahmatullahi barakatu. Kusan idan aka ce magajin garin Rigasa, a kowane zai tsoro tsoro ya kama shi, sai rikice. Eh, na makwabcinka ne, ya san ba wasa ba ne. Allah tamki Wambai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so yi godiya farko ga Allah subhanahu wata'ala, sannan gode wa wato kowa duk wanda yake wannan guri. Ina tabbatar muku duk shawarwarin da aka bada mun rubuta, ni na ɗauka da kaina. Sannan kuka duba haguna, za a ga muna da rapporteurs ɗinmu, duk abin da ake suna rubutawa. Sannan kuma kun ga ana ɗauka cikin na'ura da ake ɗaukawa na zamani. To duka za mu zo mu zauna mu tantance su, mu duba su, mu comparing ɗinsu. Wanda za mu ba ma gwamnatin jihar Kaduna mu roƙe su su yi mana, za mu ba su. Wanda za mu iya yi a ma'aikatanmu, za mu yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda sai mun nemi collaboration da support da wasu agencies a waje, za mu nema da izinin Allah. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Duk da haka ina so in dan ba da ansa kan wasu abubuwa da aka bayani a kansu, domin wasu yin magana sun ba da shawarwari. Watakila yadda malamanmu suke karantar da mu aji, suna cewa idan kana cikin ɗaki ana al'amura da kai, kakan iya hange abin da ake faɗa. Amma idan kana waje, duk wanda yake waje yanzu, in na ce mashi ina ne ɓangaren da custom suka zauna ko immigration ko ba zai bani amsa ba. Don amma ni anan zan ya bada amsa, ai ga suna gan su ɓangare kaza sun zauna. To saboda haka wanda yake wajen ɗaki bai iya ganewa kamar wanda yake ciki. To na farko, kamar da babanmu ya faɗa, wannan Birnin Gwari kuma shugaban wannan zama, wato aikin haji al'amari ne wanda sai an haɗa da roƙon Allah subhanahu wata'ala. Musamman na bana an samu mishkila da dama. Ba faɗa ce za aikin haji ba sai da aka gama Ramadan, sannan aka samu labarin za a je aikin haji, za a aikin haji. Kun gan daga Ramadan sai mene? Sai Shawwal, sai Zulqida, sai Zulhajja. A Zulhajja ana da kwana 10 ne kawai a fara a yi auren Arfa, kwana 9. To saboda haka an ba da labari a ƙurarren lokaci, an fara dishirin da ake wannan bana a shirin lokaci aka yi. Ni da nake wannan maganar, nima a ƙwararren lokaci an bani wannan matsayin, ana cikin batun magana aikin haji. So daga dole muka dawo muka fara shirye-shirye. Muna cikin wannan matsalan aka kawo batun maganan ba za a tashi a Kaduna ba. Akwai ɗan NCAA nan da yake magana, NCAA, Nigerian Civil Aviation Authority, akwai yan nama suna nan. An ce ba za a tashi a Kaduna ba. Mu kuma muna ganin airport na Kaduna yana daga cikin manya-manyan airport a Najeriya. Barin shi ya mutu ya lalace ba amfani da shi so da wani matsala wanda yake ana iya maganin matsalar bai dace ba. A don haka muka roki mai girma gwamnan jihar Kaduna, bai ma garin nan a lokacin, amma ya tsaya tsayin daka, duk wanda za a yi magana. Ni kuma na ce gaskiya sai an tashi a Kaduna. Allah ya taimake mu har an shigo da siyasa a cikin al'amarin. Wasu suna da matsala na siyasa suka fara cewar ai mun ma tashi a Kano, ba Kano ka tashi ba. To da Allah ya taimake mu an tashi a Kaduna. Kuma ina wa immigration da ainihin airport management da ainihin NCA da NAMA da 'yan sanda da sojoji da civil defense da duk wasu da fire service, ina yi musu godiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma su taimaka mana nan gaba aikin hajjin bana, su taimaka mana yadda suka taimaka ko fiye da suka taimaka mana bana, domin mu samu mu yi abin da za mu cikin kwanciyar hankali. Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu, Na ji kukan da aka yi akan batun maganan, wato abinda Bature ke cewa late dissemination of information, ana isar da saƙon ciki, musamman ko wannan taron. Wato kun san mun dawo mun ba maka mun hutun sati guda, to sandan muka koma gidan duk an gaji. Ga expert ɗin nan duk sun sani, in an je irin wannan an dawo gaji ake yi. A Makka wani Bafulatani ya tare ni ya ce mani, "Wai kai shin oga kana bacci kuwa? Wai kana bacci kuwa?" Eh, dan garin ku ne. "Kana bacci kuwa?" Na can da me faru? Ya ce, "Jiya na ƙarfe 2 na dare na ganka anan, yau ma 3 na ganka nan, kana bacci kuwa?" To ya zan yi bacci? Yanzu muke bacci muka dawo gida. Allah ya taimake mu. Insha Allah za mu gyara wajen sakonninmu da izinin Allah. Duk wanda muke hulɗa da su, Allah da za mu akwai platform dama, za mu gyara platform mu cigaba da buɗe saƙon ana samu na gurin insha Allah. Na uku, an yi maganan Hajj camp. Faɗuwa ne ya zo daidai da zama. Ko shekaran jiya muna Hajj camp. Abin da ya kai mu Hajj camp shine mu duba gyaran zamu yi Hajj camp. Mun sani jami'an tsaronmu, musamman immigration da suke kwana wajen yin aikace-aikace da customs a wani ɗakon, ba su da abin da suke kwana ingantacce. Muna tabbatar musu da izinin Allah za mu gyara gurin kwanan alhazai, za mu gyara gurin kwanan securities ɗinmu, za mu inganta gurin. Insha Allah za su gan cewa kafin aikin haji mai zuwa za su gan gurin ya canza da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu watakila sai sun ma nema ga musu in hanyar za su bi. Insha Allah za mu yi wannan ne da taimakon abokanan da muke hulɗa da su. Akwai bankuna nan irin su Unity Bank, Zenith Bank, Jaiz Bank, Habib, Keystone Bank. Za mu roƙe su su tallafa mana a kan part of their social, cewa social and community responsibilities za su ke su taimaka mana. Mun yi wa wasu magana ma daga Saudi Arabia, ai muna alƙawarin za gina mana toilet. Daga can wani bawan Allah ya mana alƙawarin zai gina mana shi. So za mu tuntuɓi mutane da yawa irin wannan. Muna fatan za mu samu nasara kan haka insha Allah. Abu na gaba shine batun maganan Christian pilgrims. Bayan mun dawo hajjin bana, na gayyaci ma'aikatanmu da suke kula da ainihin wato ziyara na ibada na Kristoci. Mun zauna da su da wanda ke kula ke jagorantarsu, Mr. Francis. Na gaya musu, na jaddada musu, bana alhazan jihar Kaduna musulmai 2,000 ne da 580 da wani abu aka bamu, amma 2,488 suka yaƙin haji. Allah ma guda biyu rasuwa, Allah ya ji kansu rahama. Amma ɓangaren Kristoci an samu mutane takwas ne suka biya, da ainihin official su 10 suka tafi. To wannan muna so mu ƙara a don haka ne muka ce watan da za mu shiga, in Allah ya kai mu, za mu yi taro da manya-manyan shugabannin Kristoci na jihar Kaduna, wanda suna da fastoci da reverend da sauransu. Su ma irin wannan stakeholders muka yi yanzu, amma wannan zamu da Kristoci ne kawai shugabanninsu, domin mu ilmantar da su, mu roƙe su su ci gaba da ilmantar da mutane, domin mu faɗaɗa a ƙara samun ainihin wato masu zuwa wannan ziyara. Idan muka samu masu zuwa ziyarar da yawa, akalla mun samu 400, to muna da dama mu je mu kawo jirgin sama mu shirya da su daga nan Kaduna su tashi, ba su tsaya ko ina ba sai Isra'ila. Saboda haka muna wannan tsare-tsare insha Allah, kuma muna fatan za mu tabbatar da wannan, za mu bunƙasa ne wato ɓangaren wannan ziyara. Kuma kuna ji yanzu ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, babban limamin masallacin Juma'a na Kano Road, Malam Habibu, wanda wannan matsayin da nake shi ma ya riƙe wannan matsayin, yana jidda mana amfani ma da musulmai suna iya amfanuwa da wannan ziyara, su kai wato Bait Muqaddas, su kai ziyara wannan guri. Ni ma na ce dama Ina iya tafiya insha Allah matsayin na ES. To sai da akwai ni question mark ne da aka sa mani tukunna, in na warware shi ne zan tafi, domin akwai matsala tsakanin na hulɗar jakadanci tsakanin Saudi Arabia da ainihin wato Isra'ila. Akan ce in aka baka bizan ba su baka wannan bizan ba. Ban tabbatar da gaske al'amarin ba. Yau wato ka gani, to ka ga na tafi Isra'ila za a shiga Saudi Arabia. To saboda haka kamar shi Malam Habibu ya riga ya ƙoshi da zuwa aikin haji, yana iya zuwa Isra'ila ko hana shi babu komai. Haka babban ciyaman Wambai shi ma, don tun muna yan sakandare Wambai ke zuwa aikin haji, ko firamare ke zuwa aikin haji. Saboda haka duk wanda zai kai wannan ziyarar yana iya zuwa. Ga ma Ado, Alhaji Ado, shi ma yana iya zuwa Jerusalem. To wannan kenan. Gaskiya muna ƙoƙari insha Allah. Wannan zuwa da muka yi, mun yi tsari mai kyau. Ina tabbatar ma zonal coordinator cewar in Allah yadda muna fatan shekara mai zuwa ziyarar da za a yi ko na Easter ko da ake zuwa June, in Allah yadda zai ga bambanci insha Allah. Kuma da ba zuwa ba ne, a'a, ko masu zuwa suna guduwa ne, shi zake taka tsantsan wajen tantancewa da yadda a tafi. Duk za mu kawo tsari a kansu insha Allah. Na gaba shine maganin hadaya. Muna tabbatar wa al'umman jihar Kaduna cewar kafin a kai aikin haji na baɗi za mu kawo tsari mai kyau akan hadaya insha Allah, wanda ake complain akan insha Allah. Har da maganin haƙori mun yi magana ma shekaran jiya. Saboda haka ina muku godiya, muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi, musamman babanmu kuma ciyama na wannan zama, wanda duk lokacin da na dumfare shi da neman taimako baya gaza wajen ba da shawarwari da kuma ainihin wato taimaka mana. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Ina son amfani da wannan dama in godiya duka officials ɗinmu da suka yi aikin hajjin bana. In na ce officials, ina nufin duka agencies ɗin nan da ainihin NDLEA da civil, dukkan ku, ba zan yi mata sunan ku duka ba, kuna da yawa. Dukkan Allah ya saka muku da alkhairi. Muna ainihin godiya ga ainihin mukaddashin gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe, wadda da ita muka aikin hajjin bana, kuma dukkan goyon bayan da ake ba mu ake bara an ba mu. Akwai wani baya wannan guri, shine Malam Bashir Sa'id, kwamishinan kuɗi na jihar Kaduna. Duk ya tura wakilinsa ya zo, amma ina ganin ya wuce. To shi ma ya muna babban jihadi, muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi. Ƙarshe zan tsaya gurin babban sakatare na jihar Kaduna wanda ake cewa SSG, Alhaji Lawal Balarabe. Muna godiya akan dukkan goyon bayan da ya bamu tun daga Abbas Lawal Balarabe, dukkan goyon bayan da ya bamu tun daga farko har zuwa yanzu. Waɗannan mutane mun yi sa'a mun samu jajirtattun mutane kuma sun bamu goyon baya, kuma Allah saka musu alkhairi. A ƙarshe ina son ma a sabon DG wanda Allah muna can maka muna labbaik Allahumma labbaik, shi kuma anan aka mashi labbaik labbaik DG, aka bashi wato kujeran DG. Duk wanda ya san Malam Tahir Umar Tahir ya san ya cancanci wannan kujeran da aka bashi, kuma ya san wato jaruntansa, ya san ya riƙe wannan matsayin, kuma ba ƙaramin hidima ya ma addinin musulunci a jihar Kaduna ba. Muna fata insha Allahu dukkan ku da kuke wannan guri, malamanmu da almajiranmu, za ku ba shi goyon baya, domin shi ne mai kula da harkokin addinin musulunci a jihar Kaduna. Na ɓangaren guda ɗaya ne na rukuni, shi ne aikin haji, amma shi Tahir Umar Tahir shi ne tun daga ainihin wato kalmar la ilaha illallahu har zuwa aikin hajjin duk yana ya shafe shi. Saboda haka da kuma Kiristanci duk ya shafe shi. Saboda haka Allah ya taimake shi, Allah ya mashi jagora. Ni ma Allah ya taimake ni ya mana jagora. Dukkan mu Allah ya taimake mu ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.